Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Fura wanda Ummu Affan ta wallafa. Sadiq ya shiga tashin hankali sosai. Me yasa Tahir zai faɗa ƙungiyar 'yan ta'adda bayan daidai gwargwado yana samu? Tun kafin ya fara aiki ai suna ɗinki kuma suna samun alkhairin da zai ishe su. Tun da lokacin ba iyali ne da su ba, duk da shi ke ciyar da ahalinsa, amma ai bai rasa komai ba. Wani kuka ya saki yana tuna irin amintarsu. Rintsa idanu ya yi da ƙarfi, tunowa da ya yi har da shi aka yi wa Humaida fyaɗe. Wasu hawaye ne masu zafi suka sako masa cikin ƙaraji ya ce, tabbas ba zan rabu da kai ba Tahir. Daman ashe kallon da nake maka daban wanda kake min daban. Nan take ya Kano shi gaban go, take ko ya ji ciwo a hannunsa. Amma hakan bai hana shi kai wani naushin ba. Tunani ya faɗa, tabbas Tahir bai taɓa yi masa jaje da ɓatan da Humaida ta yi ba. Ikon Allah, shi kuma wannan kes na Sumarwa ya sa ya manta bai faɗa wa Tahir Humaida ta dawo ba har ta yi zaman asibiti zuwa yanzu. Tabbas bai sani ba, wataƙila da ya zo ya sace ta. Ihsan da ahalin gidan sun gigita jin wannan yankan bayan, tabbas sun tausaya wa Tahir. A fuska kamar ba zai iya aikatawa ba. Babu matukan jikinta ya yi tsanani, ana niyyar kai ta asibiti rai ya yi halinsa. Allah sarki, rai bakon duniya. Kaka ya ji mutuwar domin yana asibiti babu lafiya, haka ahalin gidan dukkan rai sai ya ɗanɗane zaƙin mutuwa. A haka aka yi zaman makoki, hukuma kuwa tuni ta yi ram da Tahir da Hamisu. Cikin sa'a aka same su tare, an je ofis ɗin Tahir sai aka tarar da Hamisu ya kai masa ziyara. Ganin su tare ya ƙara tabbatar da maganar Humaida, domin Sadiq ya san san ba sa jituwa da Hamisu tun bayan bugun da ya yi masa akan nacewa Humaida da yake yi. Ranar da aka kama su tare da Sadiq aka je ranar kwana 4 da mutuwar Baba. Ana faɗa musu akan abin da ake tuhumar su, Tahir ya yi ƙasa da kai. Sadiq ƙarasowa ya yi har inda Tahir yake ya ce, ɗan uwa, ban taɓa tunanin ko da wasa za ka aikata hakan ba, ka yi kuskure kuma ka cutar da rayuwarka da ta iyayenka, ka bar baya da ƙura. Kar ka manta da mahaifiyarka da kuma ƙannenka da ka jefa rayuwarsu cikin haɗari. Sannan da ka ce min kana son Humaida, ni mai goya maka baya ne akan ka same ta. Ko a mafarki ban taɓa zaton za ka iya lalata rayuwar Humaida ba. Wasu hawaye ne masu zafi suka sako wa Sadiq ya ci gaba da cewa, na gode da sakayyar da ka nuna akan ƙanwata Tahir. Amma ka sani ni mai kare martabar sauran ƙannenka ne da ka bari. Allah ya shirye masu zuciya irin taka. Yana gama faɗa ya juya da sauri yana kuka, kamar yadda Tahir ya fashe da wani mugun kuka. Don haka aka tasa ƙeyarsu. Sosai ake bincike akan su Hamisu da Tahir. Mamarsa jin abin da ya faru ta yi kuka kamar me, haka ƙannensa. Komi nasu shine yau gashi son zuciya ya sa sun yi rashin babban jigo a gare su. Ba su da yanda za su yi, jin bugu na yau daban na gobe daban, duk an sauya musu kamanni yasa suka ce za su tona inda sauran suke. Sosai jami'ai suka yi shiri inda gwamnati ta siyo makamai sosai suka samu kayan aiki. Rundunar ta sojoji da 'yan sanda ne suka kai farmaki a dajin tare ɗan jagoransa Hamisu, an bar Tahir a tsare a cikin tsaro. Cikin samun nasara da addu'ar da malamai da mutanen gari suka dinga yi akan abin, cikin hukuncin Allah jami'an tsaro suka yi nasara akan 'yan ta'addan, duk suka kama su, sannan suka fito da mutane kusan 200 da suka yi garkuwa da su, cikinsu kuwa har da Irfan. Sai dai sun riga da sun sabauta shi, ko ya rayu to bai da wata mamora. Kama wannan ƙungiya ya girgiza mutanen Arewa, inda ko ina maganar Humaida ake yi da tarihinta, wacce ita ce ta bankaɗo asirin wannan 'yan ta'adda. Kai tsaye kotu aka kai su domin yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata, inda aka sallami mutanen da suka sato. A ranar da aka kai su kotu ta yi daidai da ranar da aka dawo domin shari'ar su Alhaji Dauda ɗan jarida da gwamnan jiha Alhaji Ibrahim. Nan aka fara fafatawa a shari'ar farko ta sa Alhaji Ibrahim, inda aka kawo shaidu ƙwarara, su ma ɗaya ɓangaren sun kawo shaidunsu na bogi, amma sai ka rantse gaskiya ne. Shari'a fa ta ɗauki zafi, Alhaji Ibrahim sai sakin murmushi yake yi don ya ji a jikinsa za su yi nasara. Yau dama menene kuɗi ba sa yi a ƙasar nan? Barista Shamsuddin ne ya kira DSP Sama'ila akan shi ne shaidarsu na ƙarshe. DSP ya ce a ranar da Alhajin zai rasu sun haɗu, kuma tattaunawa ce da suka yi akan rahoton da ya samu na kama mata da ƙananan yara da ake yi, sai dai a tsinci mace ko ƙaramin yaro a mace ko an cire wasu sassa na jikinsa. Kuma ya faɗa min cewa ya gano masu yi, a matsayina ɗan sanda dole ne a yi tafiyar da ni. Na nuna masa zan ba da goyon baya sosai. Bayan mun rabu ne kawai na hango wasu sun tare shi. Na dawo ina magana, ni ma suka fara buguna. Waya ɗaya daga ciki ya ciro da ta shaida da gwamna yake maganar, kuma ya shaida masa na gansu.
Nan ya ce a bani wayar, gargaɗi ya yi min sosai akan babu ruwana ko kuma ya sa a kashe ni a kashe iyalina. Na tsorata sosai da furucin, hakan ya sa a lokacin na nuna ban san komai ba. Duk maganar da muka yi na ɗauke ta domin shaidar farko ma da aka bayar wancan zaman ni ne na ba da. Nan ya miƙa wa Barista Shamsuddin wayarsa inda aka haɗa yadda kowa zai ji. Baro-baro muryar gwamna ta fito, wata zufa ce ta fara kwararo masa sai haɗiyar yawu yake. Alƙali na rubuce-rubuce, Irfan ya shigo kotun a matuƙar galabaice, yana tafiya kamar wani musaki. Jikinsa babu kyawun gani, duk jini, haka ma fuskarsa. Jami'ai ne suka yi kansa da bindiga ana niyyar fitar da shi. Kuka yake yana faɗin ku bar ni zan faɗi gaskiya, na san komai. Har an kusa fitar da shi alƙali ya ce a bar shi ya zo. A nan fa ya tona asiri inda ya ce shi ne yake wa gwamna aiki. Tabbas shi ƙasar gumin ɗan shan jini ne, kuma har mahaifiyarsa ya ba da akan yayi kuɗi ya samu mulki, babu tsoron Allah a zuciyarsa. Sannan ya ba da labarin yadda aka yi ya je ya nemi auren Humaida domin ya sato ta idan ta yarda da shi, dan dodonsa ya sayar da shi jininta ne kawai zai sa ya ci gaba da mulki, kuma kuɗi sai dai ya zubar. Amma fa sai dai idan ya ba da jinin Humaida. Ai fa nan kotu ta ɗauki surutu, shi kansa alƙalin ya shiga ruɗu, duniya ina za ki da mu. Nan take aka yi ram da gwamna Alhaji Ibrahim yayin da matarsa Hajiya Hindatu ta dinga kuka, bata san komai ba game da wannan halayyar tasa, ta yi tar da shi da jin tsanarsa mafi muni. Nan fa aka yanke masa hukunci daidai da laifinsa tare da ba da umarnin aje ɗakin tsafin nasa a ƙona komai. Haka Irfan ma aka bashi nasa hukuncin, Layuza ma an kamo ta tare da yanke mata hukunci, sai kuka take yi tana roƙon Humaida yafiya. Su masu oga wato Bafa Malam Iro wanda shine shugaban ƙungiyar 'yan ta'adda, ko da aka tambaye shi makasudin ta'addancinsa nan take ya ba da amsa da cewa cutarwar da ake mana mu Fulani, inda aka mayar da mu tamkar ba 'yan ƙasa ba, kowace shara da dauɗa a ce Fulani, bayan ko ina akwai na ƙwarai da kuma na banza. Idan ana son daina ta'addanci domin ko an kashe ni aka ƙara tunzara masu zuciya irin tawa to fa za a ci gaba ne, wato a daina hantarar mu, a daina kwashe mana shanayen mu tare da zuwa ana korar mu, ana gini a mazaunin mu, a inganta rayuwar Fulani domin su ba san komai ba bayan zaman daji da kiwon shanaye. A inganta rayuwarsu ta hanyar ba su ilimi duka biyun domin su san addinin su da samun wayewar kai, su fita a cikin duhun jahilci. Idan Fulani suka sami ilimi tabbas wani abin zai ragu, saboda jahilci ne ke kawo dukkan wasu abubuwan. Tabbas jikin kowa ya yi sanyi, maganar oga gaskiya ce. Nan dai su ma aka yanke musu hukunci daidai da laifinsu, don shi kashe shi za a yi ta hanyar rataya tare da gungun magoya bayansa. Lokacin da za a wuce da Tahir ne ya kalli Sadiq da 'yan uwansa da ke gefe ya ce, ku yi haƙuri ku yafe min, tabbas na yi kuskure, wanda kwaɗayi da hangen na sama na duk su ne suka jawo min, ina mai neman afuwarku. Ta sakeyarsa aka yi yayin da 'yan uwansa suka bi shi suna kuka. Girgiza kai Sadiq ya yi, wasu hawaye suka biyo kuncinsa. Lallai baƙar fura baki da daɗi, gashi dai an dama ki, gaskiya ta bayyana. Allah ka tsare mu ka kuma kare mu daga son zuciya domin ɓacin ta. Hajiyar su Marwa tana kuka tana godiya ga Sadiq da Malam. Suka ce babu komai, ai yi wa kai ne, ba ita kaɗai ba duka al'ummar jihar nan da ma arewa aka yi wa. Fatan mu Allah ya ƙara mana tsaro a ƙasar mu, don karkace wani ne zai gyara maka. Fara gyara zuciyarka sannan ka koma ga Allah. Tabbas shine zai iya maka. Ihsan babu lafiya domin tsohon ciki ne da ita. Dama tun bayan samun cikinta ne take cewa tsaitsaye. Yau dai ana ganin haihuwa ce ta zo. Sadiq hankalinsa a tashe ya ɗauke ta tare da mamanta suka tafi asibiti. Abu babu sauƙi tun safiya har rare. Nan fa 'yan uwa suka fara zarya. Humaida matan safe suna tare tun bayan gama shari'ar suka dawo gida, inda malam ya bata addu'o'i ya ce ta dage da yin su. Ihsan kwanan ta biyu a asibitin amma haihuwa ta ki zuwa. Hakan yasa likita ya ba su shawarar sai dai fa a yi mata aiki. Har an gama maganar za a yi mata aiki sai ga haihuwa ta zo, ta ci wuya sosai. Inda ta santalo ɗanta namiji mai kama da ya Sadiq, cewa ta yi a kira mata mijinta tana son magana da shi. Bayan ya zo ya fara yi mata sannu, riƙe hannunsa ta yi ta ce, ya Sadiq, a zaman da muka yi ni da kai ba zan ce ga wani abu da kai min wanda ka ɓata min rai ba. Kullum ƙoƙarin faranta min kake yi, ina alfahari da kai mijina. Murmushi ya yi, hawaye yana zuba yana matsa hannayenta. Daidai shigowar Humaida da sauri ta ƙaraso tare da riƙe ɗaya hannun na Ihsan tana kuka tana mata sannu. Cikin hawaye Ihsan take murmushi, ga hawaye na zuba ga kuma murmushin da take yi. Tace Sadiq, ina mai neman alfarma a gare ka, ka taimaka ka yi. Da sauri ya ce haba Ihsan, kin wuce komai a gurina. Ke ta daban ce wallahi, kina da kaso mafi girma a zuciyata Ihsan. Dariya ce ta subace mata tace nagode sosai yayana, na yi farin ciki da jin wannan Kalmar. Ga yaro na nan Humaida, ke ma na san ɗanki ne, to na bar miki shi halak malak. Ta juyo da kallonta ga Sadiq ta ce, yayana, alfarmar da nake nema shine na auren Humaida da nake so ka yi, ka taimaka min don girman Allah. Gaba ɗayansu suka ɗago a lokaci guda. Wani kuka ne ya subuce wa Humaida. Ihsan ta ce, ki daina kuka Humaida, na san kina ƙaunar ya Sadiq tun muna yara, ke baki iya ɓoye abin da ke zuciyarki ba, kina yawan sanar da ni kina son sa, kuma idan mun girma shi zaki aura. Dalilin da yasa ni na mayar da son da nake yi masa a zuciyata kenan, da na fuskanci shi ma ke ce burinsa. Abin da ya faru duk kaddarar ki ce. Dama Allah ya rubuta hakan, shi yasa kika bijire, kuma bawa baya tsallake kaddararsa. Duka ku yi haƙuri ku mance baya ku fuskanci gaban ku. Duka kuka suke yi, sai da Sadiq ya ce yayi alƙawari zai auri Humaida, sannan Ihsan ta sakar masa hannu. Tana murmushi tana salati, sai suka ji dub rai yayi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da dukkaninsu suka furta a ɗimauce kenan. Allahu akbar. Dukkan mai rai mamaci ne, kuma baka karawa daga yadda ka ɗebo. Ihsan dai yarinya ta gari wacce ta mayar da farin cikin wani nata, haka bakin cikin wani nata. Mace ce mai tarbiyya, biyayya da sanin ya kamata. Allah ya amshi rayuwarta, sai dai fatan Allah ya sa can tafi nan. Humaida ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Idan ta tuno da shawarwarin da Ihsan ke bata a lokacin suna sakandare, sai ta saki kuka ta kankame yaron da ta bari, wanda Sadiq ya sa wa yaron sunan kakansa kuma sunansa wato Abubakar Sadiq. Haka aka yi addu'ar uku, aka yi ta bakwai. Dole Sadiq ya dangana, amma duk ya fita hayyacinsa. Hanif kuwa Humaida ce ke kula da shi. Haka ta sa wa yaron suna Hanif, kasancewar ta san Ihsan tana son suna Hanif sosai. Madarar jinjiraye Sadiq ke saya wa Hanif ana bashi, kuma yana sha sosai. Cikin lokaci kaɗan yaron ya murmure. A ranar da aka yi addu'ar 40, a ranar aka ɗaura auren Abubakar Kamis Bukar da Humaida Aliyu Bukar. Domin Sadiq da kansa ya sanar da kaka komai, sannan ya ɗaura da cewa yana son cikawa Ihsan alƙawarinta. Hakan ya sa kaka duk ya sanar da kowa, kuma aka ɗaura auren a ranar addu'a 40. Sadiq saboda yanzu yana samu babu laifi, tun ya fara gininsa tun Ihsan na raye, ashe ba da ita za a zauna a gidan ba. Humaida bata tare ba saboda bai gama ginin ba. Nan Adda ta fara gyaran diyarta sosai ciki da waje. Cikin wata 2 Humaida ta dawo kamar ba ita ba, ta yi kyau abinta. Lokacin da ya gama gininsa da komai, Malam Suleiman shine yayi wa Humaida kayan ɗaki. Dan ya ce shi ne mahaifinta. Haka ya saya wa Sadiq motar hawa. Sosai suka yi murna da farin ciki. Gidansa gini mai kyau ne, babban falo sai ɗakuna guda biyu na barci da ban ɗaki. Sannan akwai kicin a falon, haka a waje akwai ɗakin baƙi da wani ban ɗaki, sai tsakar gida wanda ya ji tiles. Gurin zai isa ma ya ajiye motarsa. In ka ƙara gaba kaɗan sai gate madaidaici mai kyau. Masha Allah, gida dai yayi kyau sosai, kuma jeran Humaida sun ƙayatar dan kaya ne na ubansu 'yar ƙasar Dubai ya siya mata. Masha Allah, Humaida ta tare kuma sosai suka fahimci junansu. Ba za ka taɓa cewa ba ita ce aka yi wa fyaɗe ba, don alhamdulillah komai ya zama daidai. Zamansu suke lafiya da ƙaunar juna. Ga ɗansa Hanif da Humaida ke mugun so, ko ita ta haife shi sai haka. Sadiq yana aikinsa kuma nasara sosai ta zo masa, har ƙarin girma ya samu da lambobin yabo sosai a gurin aiki. Bayan shekara 5 yanzu haka wasu daga cikin mutane sun gyara zuciyoyinsu bayan ɗaura wani a matsayin gwamna na riƙon ƙwarya. Bayan sake kakar zaɓe, jama'a suka zaɓi wani matashi wanda masha Allah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Yana da jajircewa sosai da son al'umma. Tuni suka fara jan matasa a jiki tare da ba su sana'o'i, masu ilimi kuma a ba su aikin yi, sannan mata ma ana koya musu sana'o'in hannu a kyauta domin dogaro da kai. Masu shaye-shaye ana nuna musu illar shan kayan maye tare da jansu a jiki, ana koya musu sana'a. Ƙananun ciki kuma aka mayar da su makaranta, yayin da Fulani ma aka dinga gina musu makarantu na boko da na Islamiyya. Haka malamai na shiga ƙauyukan domin yi musu da'awa. Komai ya dawo normal, sai dai abin da ba a rasa ba, tunda kowane ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Wasu kyawawan yara ne suke zaune a falo suna hira, da alamar fita za su yi don an shirya cikin shiga ta alfarma. Hanif, Sauban da ƙaramar ƙanwarsu Hibbat, iyayen nasu suka fito su ma cikin shigar alfarma suna makale da juna kamar wasu sabbin aure. Sadiq ya ce, "Mamin Hanif, anya za mu yi fitar nan kuwa ko a bari sai gobe?" Ta bai fuska ta yi tare da cewa, "Haba Hat, yau ne fa ba za ka fita aiki ba, idan baka kai yaran nan ba ka san ba za su ji daɗi ba, tunda yau ranar hutu ce su ma ba makaranta." Ta faɗa a shagwaɓe, daga kafaɗa yi da cewa, "My angel, kawai dai a bar fitar nan." Tura baki ta yi gaba kamar wata Hibba ta ce, "Ai shi kenan, Kin haƙura? To ya zan yi tunda baka so? Dariya ya saki har yaran gaba ɗaya, inda ya ce ku zo mu je kun ji. Duka suka miƙe gaba suka yi, ita kuma ta kashe kayan wuta tare da ɗauko mayafinta tare da rufe falon. Lokacin da ta fita har sun shiga mota. Bude gaban motar ta yi tare da karɓar Hibba a hannunsa don ya samu damar tuƙin da kyau. Suka ɗunguma gidan gandu, wato gidan iyayensu. Sai barka ake yi musu. A ɓangaren kaka suka zube, tsoho mai ran ƙarfe kenan, kallon su yake cike da ƙaunar su, inda aka haɗu da ƴan uwa ana ta faman hira. Sadiq ya ƙarasa gurin kaka da ya ga yana hawaye ya ce, kuka kuma kaka, menene ya faru? Dafa kan Sadiq ya ce, takwara, Allah ya yi maka albarka. Tabbas a baya na ɗauka haɗa auren haɗi ne kawai zai ƙara ƙarfafa zumuncin ‘ya'yana da jikokina. Ashe ashe abin ba haka yake ba. Wani lokacin ma shine ke rusa zumuncin, yanzu kuwa kaga komai yayi daidai. Sagir ma ya dawo gida kuma ya ce zai auri Bilkisu, ita ma ta warke kamar bata taɓa yin ciwo ba. A yanzu duk wanda ya zo neman aure gidan nan za mu ba shi dama in dai mun yarda da tarbiyyarsa kuma yana da sana'ar yi. Dariya Sadiq ya yi tare da rungume kakan nasa yana faɗin alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi kaka. Hanyar fita ya yi bayan ya ɗaga wa Humaida hannu, da sauri ta bi bayansa. A ƙofar gida suka haɗe ya ce shiga mota mu je, yau yawo za mu yi. Cike da murna ta shiga ta ce kai masha Allah, na ji daɗi sosai. Wani gurin shaƙatawa suka je suna zaune ya ce Humaida ina ƙaunar ki. Da sauri ta ɗago kai idanuwanta cike da hawaye ta ce ni ma ina ƙaunar ka mijina. Rungume juna suka yi. Sadiq ya ɗaga kansa sama tare da furta alhamdulillah, yanzu dai komai ya zama tarihi. Sadiq da Humaida suna zaman lafiya tare da ƙaunar juna da tarbiyyar yaransu. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan ɗan takaitaccen labari mai taken Baƙar Fura. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Darasan da ke ciki Allah ya sada mu da su, akasin haka kuma Allah ya gafarta mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Zainab Mai Agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan